Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar Sa'ada, babi na 10. Amma babu komai, mu ci gaba da addu'a, Allah baya juyar da addu'ar masu kyakkyawar manufa. Ya saka hannu ya zaro hankicif ya fara goge zufar tashin hankali da yake yanko masa. Kalamansa ba ƙaramin sukurkuta na suka yi ba. Amma na yi jarumtar waskewa domin har cikin zuciyata nake jin ban cancanci na zama cikin ahalin baban tsakiya ba. Ya kasa cewa tsawon lokaci sannan ya yi ƙarfin halin cewa, fatan alheri mai yawa gare ki Yabanji. Sai ya dawo da sauri cikin murya ya ce, yanzu kin mana adalci idan kika jingina sunanki da wani na? Yanzu kin manta komai, bani da wata alfarma a wajenki? Na yi ƙasa da kaina na ce alfarmomin masu yawa kuwa. Kai na fara so, kai kawai nake yi wa uzuri da sassauci bayan iyayena. Sannan idan akwai wanda na yadda da son da yake mini to kuwa kai ne. Sai dai ko kusa ba zan yaudari kaina ba. Iyaye girman su yawa ne da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta jan hankalin mu akan mu bi su. Idan kuwa haka ne, zan gwada maka cikakkiyar soyayya ta hanyar ɗora ka akan turba sahihiya. Iyayenka duka biyu ba sa son al'amarinka da ni. Don haka ka bar zuciyarka ka musu biyayya. Na yi imani Ubangiji ba zai bar ka haka ba. Daga haka na fashe da kuka. Jikinsa ya dinga kyarma ya ce, na sani kina sona. Na roƙi arzikinki, ki min uzuri, kar ki ce mu rabu. Mu bar wa Allah ya yi mana zaɓi. Mu yi addu'a mu gani. Jikina bai bani akwai namijin da zai aure mini ke alhalin ina numfashi a wannan duniyar ba. Da azama na shige cikin gidan na bar shi domin na samu sauƙin halin da nake ciki. Kuka na dinga yi tamkar zuciyata za ta faɗo ƙasa. Bana son yayi ji ya tumbatsa a zuciyata irin hakan. Ban san yayi ji ya tumbatsa a zuciyata irin hakan ba sai yau. Domin sai na tsinci kaina da addu'ar na zama gawa kafin igiyar aure ta ɗaure su da mai jidda. A wannan daren barci rabi-rabi na yi shi. Washe gari da hantsi sai gashi ya dawo. Kallo ɗaya na yi masa na gane yana cikin zillumi mai yawa domin gaba ɗaya ya zube ya sake fegewa. Yayi Salisu da bashi da matsala da kansa ya masa iso har cikin falon gida da yake ɗakuna ne a jere falle-falle. Na fito a sanye-sanye da hijabi, idanuwan nan a kumbure dalilin kuka da rashin bacci. Na zauna a kujerar da ta yi nesa da wacce yake zaune. Tsawon lokaci muna zaune jigum-jigum tamkar wasu masu makoki. Daga ƙarshe dai ya ƙosa cikin murya mara amo ya ce, Yabo babu gaisuwa ne? Kaina a ƙasa na ce, akwai gaisuwa da tafi nema maka aminci da na yi? Shin ka raina sallamar ne? Ya girgiza kai ya ce, haƙƙun Yabi, kin fi ni kusa da daidai. Kin yi barci kuwa? Kaina a ƙasa na ce, me zai hana Yaban Marina bacci a wannan duniya? Sai mutuwa ko ciwo. A matuƙar sai ya ce, idan kuwa haka ne ki shirya kwanan nan zaune domin kullu nafsin za'iqatul maut. A kowane lokaci muna iya rasa mutane mafiya daraja a rayuwarmu ko kuma a jarabce mu da ciwo mai hana rintsawa. Fata dai Allah ya ba mu ikon cinye dukkanin jarabobin da suke dumfaro mu. Ban daidai ɗan adam jarrabe shi da tsoron mutuwa. Menene abu mai daɗi a cikin wannan duniyar da a kullum tsanani da ɓacin rai suke saka yi wa mumini ƙawanya? Ban tanka masa ba domin kuwa gaba ɗaya zuciyata babu sukuni kuma cike take da baƙin ciki mai nauyi. Cikin alhini ya ce, Yabo ban yi zaton munin dambarwar da take faruwa ta kai lalacewar da ta yi ba. Na gamsu na haƙura da aurenki a yanzu don na tsare mu daga faɗawa halaka. Amma na rantse miki babu wata macen da zan so ta irin son da nake yi miki. Zan kuma dawwama a cikinsa. Tsoron haƙƙin iyaye ne kawai zai sanya na yadda na yi aure kuma na mu'amalanci matar cikin adalci. Amma ban haƙura da ke ba. Zan ci gaba da ƙoƙarina har sai Ubangiji ya yi mini taimakon tabbatar da aurenmu. Hawaye ya ɓalle masa tamkar ba namiji ba. Da rawar murya ya ce, akwai buƙatar mu tsananta addu'a a cikin zumuncin gidan Miyabi. Daga jiya zuwa yau na fahimci baƙar ta'adar wariyar launin fata ta yi kane-kane a cikin gidan nan. Na ɗago idana jage-jage da hawaye na ce, komai zai daidaita idan arzikin Baba Marina ya dawo ko idan 'ya'yansa suka kawo ƙarfi. A kasalance ce, ba wannan ce matsalar ba kawai. Shin menene riba hana ni aurenki? Na ɗago na ce, saboda ana ganin zan samu ci gaba. Ana ganin ban cancanci na samu irin wannan darajar ba. Kai kuma kyautu a yi wa Baban Marina irin wannan zumuncin ba tunda ba za a amfana da shi ba. An kuma rufe ido an mance irin alfarmarsa da aka yi. An kuma rufe ido an mance irin amfanarsa da aka yi shekarun baya. Ya yi shiru ya ce, ban gamsu ba. Idan kuma wannan ne hujjar da gaske, menene dalilin da zai sa ba za a ba wa Bulkacuwa auren Nasifa ba? Ai duk lalacewarsa jininmu ne. Idan za a hana shi mace a cikin dangina to ina za a ba shi?
Kawai halin da ya jefa kansa ne ya sanya baya iya tanadi. Amma idan aka bashi mace, na tabbatar idan yana samun nutsuwa da ita, zai nutsu ya zama mutum na sosai. Sannan zai daina zalama da tsilla-tsillar da yake yi, tunda yana da tasa ta halal a ɗakinsa. Duk da matsananciyar damuwar da nake ciki, sai da maganganunsa suka jefa ni cikin kunya da takura. Na kasa magana. Ya sake cewa, to saboda Allah, idan ba a taimake shi a cikin danginsa an rufa masa asiri an tsaya kai da fata wajen ganin al'amarinsa ya kimtsu ba, me za a yi masa? A wane waje ake son a yi masa irin wannan sadaukarwar da kishin kai? Babban tashin hankalin ita Nasiba son sa take yi kamar ta kai kanta ɗakinsa. Da a ce ba ta son sa ba zan ga laifin kowa ba. Shin wane irin zumunci muke ciki mai cike da son zuciya? Dan ma kasa cewa uffan domin tunanina ya riga ya tsuke. Ban sani ba ko don har yanzu ban gama fahimtar al'amuran da shi ya fahimta a tsakanin yammacin zuwa yau ba. Ko don ya fi ni shekaru ya kuma fi ni ilimi da hangen nesa ne, oho. Gaba ɗaya a rikice yake. Ƙwarai kwacamalar da take cikin gidanmu ta gigita shi. Na san bai san haka abin ya tsananta ba, tunda ba kasafai yake zaman garin ba. Ya jima kafin ya sake cewa komai, ya miƙe ya zura hannunsa a aljihunsa. Ya ce, ban san me zan ce miki ba, amma na san zan rayu da sanki a raina muddin rai. Zan kuma rayu tamkar wanda ya rasa ɓangare guda a jikinsa. Ina fatan Ubangijin Allahu ya sanya mu cikin soyayyar don Allah. Har kuma yanzu da nake miki wannan jawabin ban cire alƙalamina akan tawada ba. Ban cire rai cewa ƙaddara tana iya bani damar mallakar ki a matsayin matata ba. Ina neman alfarma ko mun ƙanƙantar damar da za mu samu ta cika burinmu, kada laifin da ba ni na yi ba ya shafi hakan ya bi. Ina da burin idan mun yi aure na mayar da ke makaranta ki zurfafa a ilimin ku a ilimin daban-daban. Amma ko yanzu ma ban fitar da rai ba. Lokaci zai zo za ki tsaya ki yi karatu tuƙuru, ki cire shiriritar da kike yi. Mu tsananta addu'a mu bar wa Allah ya yi mana zaɓin da ba za mu koka ba. Kin fi ni gaskiya, duk al'amarin da babu saka albarkar iyaye to tsinannen al'amari ne. Fatan alheri gare ki Yabinji. Ya fice da sauri. Jikina ya mutuwar sanyi domin na tabbatar akwai abin da ya ji ya gani a cikin zumuncin gidanmu da ya warware masa duk wani confidence ɗinsa. Na ƙagu na samu labarin irin wainar da ake toyawa a gidan Marina. Na rasa yadda zan yi domin Yayi Salihu ba mai zama ya tattauna magana da mutane ba ne. Na matsu ƙwarai na ga Nazira domin a bakinta zan ji komai, babu kuma ƙarya ko ƙarin gishiri a cikin lamuranta. Kwanaki suna ta shuɗewa, ban samu ganin Nazira ba, ban kuma ji labarin komai ba. Abin da yake damuna ɗaya ne takunkumin hana ni zuwa gida da aka sanya mini. A hakan har na shafe kwanaki 25 a gidan Yayi Salihu. Na riga na kai ƙololuwar gajiya da son jin makomata. Gashi ba wanda ya zo daga gidanmu. Dama ina ta samun 'yan kitso da ƙunshi suna biyo ni. Haka na unguwar ma suke yi mini layi. Rannan da na gaji sai kawai na zari jiki na doshi gida a sayyada ta. Duk da tazarar gidan Yayi Salihu zuwa gidanmu tafiya ce mai tsayi ainun. Tunda na kusa ƙarasawa na fara jin jikina na kakkarwa, ga kuma lugudan da zuciyata take yi tamkar ta faso ta fito. Bakina na ambaton sunan Allah, duk da idan an ce na faɗi me nake faɗi ba zan iya tantancewa ba. Na faɗa zauren na yi kicibis da baban tsakiya zai fita da alamun rashin sukuni a tare da shi. A farko kamar ba zan gaishe shi ba, ban sanya aka yi ba, cikin rawar murya na ce, baban tsakiya, ina yini? Ina daga tsaye ban rusuna ba. Ya mini daƙuwa da ta zame masa ɗabi'a ya ce, baban farko ba na tsakiya ba, wato ke tabbatacciyar yarinya ko sai ke kaɗa da inkiya saboda ba kya bi da kallon arziki. Zan ga mai ɗaura miki aure, sai dai ubanki ya wakilce ki da kansa. Kuma in dai ina numfashi duk wanda ya zo neman aurenki sai na faɗa masa rashin ɗa'arki da hatsabibanci irin naki. Domin faɗar gaskiya a neman aure jihadi ne kabira. Na yi ƙasa da kaina ba tare da na ce komai ba. Ya juya ya tafi yana ta yi mini sababi da kwashe albarka da fatan tsiya iri-iri. Na jingine a jikin garin ina tambayar kaina, wai haka kowa yake fuskantar ɓacin rai da danginsa ko kuwa iya ni ce? Take na tuno Nazira ba ta fuskantar tsanani irin nawa. Take na tuno Nazira ba ta fuskantar tsanani irin nawa a wajen baffannanmu, amma kuma ko kaɗan ba ta samun sakin fuska da alherin da suke yi wa 'ya'yansu. Na sake tafiya dogon tunanin yadda baban Marina yake mu'amalantar nasu yaran. Mu'amala ce ta sassauci da ja a jiki. Domin duk talaucinsa yana ƙoƙarin siyan albasa ko su mangwaro ya ce mu miƙa ƙofofinsu. Hakanan in dai zai yi aski sai ya haɗa da 'ya'yansa an musu ya biya. Bayan nan duk wani rikicin da 'ya'yansa za su rikito shine zai yi Ta zarya yana ba da haƙuri har sai komai ya daidaita. Amma su ba ruwansu da mu. Wani ikon Allah, Yaya Musa da yake a lalace sun fi son sa, sun fi yinsa, sun fi tattalin farin cikinsa. Na jijjiga kai a fili kuma sai na ce, Allah haska ƙofar baban Marina. Allah ka jiɓanci al'amarinsa da na 'ya'yansa. Na shige cikin gida ban doshi ƙofar Dada ba. Yanayin da na sanar da babanmu da ahalinsa yake ya sanya yi mini jiki. Na shiga bakina da sallama na isa kan tabarmar da suke zaune. Na tsugunna ina gaishe cikin girmamawa. Ba wallah baba ya ce, Asiya, me kika zo yi? Ba na ce sai na neme ki ba? Da rawan murya na ce, ai mini afuwa baba. Na kasa jure ji daga gare ku ne. A sanye ce, na miki afuwa Yabi, zo ki zauna. Da rarrafe na ƙarasa kusa da shi a dalilin rawar da jikina yake yi ya sake ta'azzara. Na yi godiya baba, Allah ya ƙara maka lafiya, ya shirya maka zuri'a. Allah ya mayar da ahalinka wasu masu faɗa aji. Ya yi murmushin da babu nishaɗi. A sanye ce, amin Yabi. Duk yanda zan yi ba zan iya cire miki wannan baƙar ta'adar ƙullace da ta shiga ranki ba. Amma abin da zan faɗa muku duk taku, duk wanda bai mutunta 'yan uwa ba, to ni ma kar ya mutunta ni. Jikina yayi sanyi, na yi ƙasa da kaina na kasa cewa komai. Yabi ya kira ni murya babu amo. Na'am, na'am, a hanzarce na amsa. Ya yi gyaran murya ya ce, nan da kwanaki 12 auren 'yan uwanki. A duk wanda kuka taso ke da Nasiba ce kawai babu ku a cikin ku. Da gobe zan je na sanar da ke magana a natse cikin kwanciyar hankali. Na tura wa iyayen Abdulrashid su turo a yi magana, to ban san inda aka haihu a ragaya ba. Sai suka aiko mini da sun yi wa ɗansu mata tuntuni. Ba da yawunsu yake neman auren 'yata ba. Jikina ya sake ɗaukar ɓari a dalilin idan na fahimci maganar babanmu kenan zan rasa Yayaji da kuma Abdul tashi guda. Wannan shine biyu babu kamun gafiyar Ba'ido. Na tattaro dukkan jarumta na yafa a dukkan sassan jikina da fuskata. Na ce, babu damuwa, Allah ya sanya alheri. Amma baba har da Adda Nazi kenan? Na faɗa cike da karsashi irin na tsananin ƙarfin hali. Ya ce, da ita da Yabi, sai dai bana jin za a yi tariya da ita domin ban mallaki komai na aurenta ba. Tunda ko tsiye aka yi mini na kalli dukkan yaran gidanmu masu hankalin suna wajen, hatta Yaya Musa kuwa. Hawaye ya ɓalle min na ce, a'a babanmu, da ikon Ubangiji a ranar za ta tare. Na kalli Yayi Salamatu na ce, yaya, sai kuma na fashe da kuka sosai. Dukkan su matan sai suka taya ni kukan. Banda Yayi Ummi da take jin zafin yadda nake damuwa da lamarin su. Alhalin ita ba son ta suke yi ba. Ina aka ɗauke Nazira? Da rauni Yayi Salamatu ta ce, su uku sun kawo 15,000 5,000. 'Yan ɗakin su kenan. Sai Ummi ta kawo 5,000. Ni kuma na bayar da 20. Mai gidana kuma ya ba da buhun masara da na shinkafa. A yi hidimar biki da su. Su Salisu kuwa ko sun haɗa 50 a tsakaninsu, don haka 120 ne a ƙasa kacal. Nan da nan na zaro magana tamkar babban mace. Ai kuwa sun isa yaya, ku je ku siyo mata katifa da labule da letar tsakar ɗaki. Na kunce hannun zanina, na kunce na fito da kuɗi kimanin 17,800. Na ce, ga nawa, a siya mata bargo da zanin gado. Su mama ku fito da kwanuka da tukunya. A kai ta a haka, da ikon Ubangiji wata rana sai ta yi wa wani kayan ɗaki na alfarma. Ai duniya ce mai rawar 'yan mata, na gaba ya koma baya. Hatta mama a wannan ranar na ga kallon sassauci da adalci take yi mini. Domin ta ga na sake ɗauko bankina na miƙa wa Nazira. Na ce, ki fasa ki yi ɗinkin fitar biki. Na san za su ishe ki, tunda kin san mu ɗin masu ƙaramin ƙarfi ne. Masu nema a wajen Allah. A fili take faɗin Yabi da Nazira sai Allah. Baba kuwa zuba mini ido ya yi tsawon lokaci kafin hawaye ya goce masa. Duk muka haɗu aka yi ta kuka tamkar an ce.